Ya ce ko da raina ko ba da raina sai an kai ni cikin gidan. Shine ni kuma ni kira shi ni ce mai idan an kai auren, ko in kashe shi ko in kashe kaina.
Ji da wannan abu, shin zo ƙudurinka na aurenta ka jaye shi ko kuma za ka ribi abin da dace?
To, shi muna roƙon Allah ya zaɓa muna mahi kyau. Amma ni na riga na shirye-shirye na hidindimi da cewa ban zaton cewa yare na a ce a aza rana da sadaki, tun lokacin da aka sadaki bata zo ta ce ba ta ra'ayina ba, sai yanzu ana gadda ɗaurin aure, sannan wasu zo su zo wani can.
Yarinya ce matashiya 'yar kimanin shekara 17 wadda ta baro garinsu saboda tsoron auren dole da take zargin iyayenta za su yi mata. A lokacin da ta shigo garin Gusau, ta zarce ne kai tsaye zuwa ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke Gusau, jihar Zamfara, inda ta koka ma jami'an hukumar cewa ita fa Alambaran ta baro gaban iyayenta ne domin auren dole da suke yunƙurin yi mata tare da wani dattijo wanda ta bayyana cewa ya yi jika da ita, wanda da baki ne ya bayyana cewa a halin yanzu shekarun shi 57 a duniya. Ikilima dai ta bayyana dalla-dalla cewa ita fa Alambaran ba za ta auri wannan warin kakanta ba. Da muka tambaye ta dalili, ta bayyana cewa ya mata tsufa kuma ba ta ƙaunarsa. Sai dai ta kuma yi wani kashedi cewa muddin aka yi mata wannan aure da ba ta so ba ta ƙauna, to cikin biyu ɗaya, ko dai ta kashe shi ko kuma ta kashe kanta, wa iyazu billahi. Sai dai bayan gama tattaunawa da ita, wadda ta bayyana cewa sanadiyyar haka har an waye gari cewa mahaifiyarta wadda ta haife ta sun rabu da mahaifinta sanadiyyar tilastin cewa dole sai ta auri wannan tsoho da ta bayyana da cewa ya yi kaka da ita. Haka zalika mun tattauna da shi wannan dattijo wanda ya bayyana mana cewa shi fa Alambaran yana son wannan yarinya kuma zai aure ta. Asali ma har ya kawo kayan aure, an sa rana, mako ɗaya tilo ya yi saura a ɗaura masa aure. Kamar yadda ya zargi wani ya shigo domin ya ɓata wannan aure da masoyiyarsa, kamar yadda ya bayyana a bakinta, kuma a bakinsa za ku ji dalla-dalla. Bayan zantawa da shiya, mun kuma zanta da shi mahaifin wannan yarinya wanda gabansa, gaban yannansa da ƙannansa ta bayyana cewa ita fa wallahi ba za ta auri wanda suke so su aura mata ba, ma'ana wannan dattijo warin kakanta, kamar yadda ta faɗa da bakinta, wanda mun ka ji daga bakinsu ya sun ka ji abin. Bayan haka mun zanta da shi shugaban wannan hukuma ta Human Rights Defenders akan ya ya ga wannan turka-turka, kuma hukumar su wani ƙoƙari take yi domin ganin cewa ta shigo ciki domin ganin cewa an yi abin da ya dace a daidai wannan lokaci. Ga dai cikakkiyar zantawar mu da ta kasance da su a ofishinsu na Human Rights Defenders da ke Gusau, jihar Zamfara.
Ikilima.
Shekarun ki nawa?
17.
A gaki a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke Gusau, jihar Zamfara. Me kin ka zo yi a wannan ofishin?
Na zo ne akan za a ma auren dole.
Ya wanda ya an kai abin ya zama auren dole? Shin tun asali kuna soyayya da wanda za a aura maki ne, daga baya kin ka ce baki so ne, ko tun asali baki so ne, ra'ayin mahaifanki ne kawai sun ka ga dama sun ka ce za su aura maki shiya?
Kawai dai biyayyar da na kamar ta tsakanin yana malami na ce, shi ya ɗauka san shi ne nake yi. Shi ne ya kai ta ma abubuwa dai, ni kuma ga kallo na na aza ai ba so na ne yake yi ba, yana ma abubuwa.
To akwai maganganun da aka yi cewa har hoto kin yi kai mashi, Kuma kin yi zuwa, ya yi zuwa visiting ɗinki lokacin da kin kauce makaranta ta gaba da firamare.
Hoto ni ba ni na kai mai hoto ba, na dai zo na yi hoto ne, sai shi kuma mai hoton sai ya gaya mai cewa na yi hoto waje ne. Shi ne sai ya to ya ce mashi to a wanka a bashi sai a bani. Ni zo na kai mashi kuɗin shi, sai ya ce a'a, an biya. Kawai dai ga an ga shi kuma ya anshi can. Sai ni ta tahowa ta, ni ce to ya an kai haka? Ya ce dai in te tahiyata, ni kuma sai ni ta tahowa ta.
Akwai bayanin da mun ka jiya cewa a kahin ma ku fara, ko in ce zan so tashin harko da yin san shekarar kuna tare da shi ya.
Ina tunanin yanzu an kai kusan shekara 2 da tsara wanga auren.
Ba tsarawa ba, kila ku fara fahimtar juna tsakanin ku da shi har ya yi tunani kamar yadda kin ce tunani ne ya kai na saboda girmama shi da kika yi, ya ganin kamar soyayya ce. Kun shekara nawa da fara abin ga girmama juna tsakanin ku da shi ya?
Tun ina firamare.
Tun kina firamare. To ganin cewa an ce tun kina firamare akwai wani dan uwanki wanda an ka so a haɗa ki auren zumunci da shi ya, amma kin ka nuna baki so ne wanda kika so.
Ni ba na ce ina son shi ba, kawai dai ya ranar da na wuce sai ya gani cewa wai an ce an bani wani gida wanda nika so, sai na ce mashi i, amma har yanzu ni dai gaskiya hankali na bai kwanta da shi ba. Ya ce to shi ai zai iya ya shigo, sai na ce mashi a'a, ba yanzu ba, sai na ji yanda abun ya ƙara shi. Kuma sai gashi shi ya ce wani ni ce ina son shi, kuma ni ba na ce mai ina so ne ba. Ko gida ya taho ni ba ya hira da ni, sai dai ya yi hira da kishiyan mamata.
To ganin cewa a halin yanzu ga ya an sa a ranar auren ku, ko akwai wani wanda ke kike so wanda shi yasa kin ka nuna baki son wanga?
Ni ina da wanda na kaso.
To yana zargin cewa saboda wancan wanda kin ka nuna kina so yanzu shi ya hure maki idanu na cewa wai hure maki kunnuwa na farko cewa gada ki auri wanga, sannan ne ki bi matakan da duk ya dace na gada a yadda a ɗaura auren ku tare da wancan. Ni a gaskiya magana.
Ba shi ya gaya ma haka ba, inda shi tun ranar da an ka kai kuɗin shi sai mamata ta ce a'a, a tambaye ni ta ra'ayina. Shine yayan babana ya ce ba a biɗan ra'ayina inda ni ni jawo shi, kuma ni alhalin ba ni ni jawo shi ba. Ya ce ko da raina ko ba da raina sai an kai ni cikin gidan. Shine ni kuma ni kira shi ni ce mai idan an kai auren ko in kashe shi ko in kashe kaina. Kuma shi ya san da wannan magana, shi Bello ɗin.
Yanzu ga kin taɓa faɗin wannan magana na cewa idan an kai auren da shi ya ko bakin ranki ko bakin rai ne a can gidanku?
Eh, na haɗi.
To kuma yanzu ga yanan gaban ki gaba ne, kina iya ƙara maimaita wannan maganar?
Na haɗi, na ce in an kai auren sai na kasai ko na kashe kaina.
To ke baki ganin cewa kila ko in ce shi wanda kika son yanzu ki aura, shin a dalilin me yasa kin ka so ne sama da shi wannan wanda har an kawo dukkanin dai abin da ya cancanta a addinance domin a ɗaura mace aure da shi ya?
Saboda yana yaro kuma shi tsoho ne.
Wa tsoho wa yaro?
Shi wanga wanda za a haɗa ni da shi ɗin.
Ok, kenan ba ki da wani dalili da yasa ba ki so ne sai dai ɗaya na tsoho?
A'a, ni dai kawai ban dai so ne ga ra'ayina.
To shi wancan wanda kika so ki aura, ko akwai wani mataki da biyo domin ya nuna yana son ki, kila ya gabatar da kai ne ga mahaifanki? Shi mahaifanki ma sun san shi?
Ba su san shi ba, saboda abun bai daɗe ba.
Kenan to shi wannan magana aure ne da ke ya an kai shekara nawa yanzu?
Ina tunanin an kusa shekara 2.
An kusa ni?
2.
An kusa shekara 2. To kuma tun lokacin kin nuna baki so ne?
Eh.
To menene alamar da nuna tun can lokacin baki so ne, ba yanzu ba wannan ba ne ya hure maki kunnuwa?
Kawai dai dan bai man ba ne ni ce ban so ne. Su ko sun nace sun ce ko gawa ta ce sai an kai cikin gidan. Sanadiya ta ma ne ita mahaihiyata ta bar gidan.
Tun yaushe mahaifiyarki ta bar gidan?
Yanzu an shekara guda.
An shekara?
Guda.
An shekara guda da barin gidan.
Eh.
To shi ita mahaifiyarki ta tsare ne kai da fata cewa dole a ke wai tana son a baki wanda kika so koko dai ya abin yake?
Ta dai ce a tambaye ni mi a shiƙawa ta, ina so ne ko ban so ne, ni ni turo shi ko ba ni ni turo shi ba. Shine sun ka ce ba su biɗa umarni na, kawai yi za a yi.
To yanzu shi wanda kike so ki aura, ko akwai wani yunkuri da ya na ya zo ya isko mahaifanki ya gabatar da kai ne gare su, ganin kila ko za su kalli kila martaba ta ko kuma su kalli ya cancanta su ba shi ɗaya ɗaya su?
To, ni dai yanzu kawai fata na abin da ya fi zama alkhairi Allah ya zaɓa man shi kawai, ni dai ba ni so ne.
To muna godiya.
Bello nake.
Muhammad Bello.
Eh.
A shekarunka nawa?
Shekaru na 52.
A sana'ar mi hake?
Ma'aikaci ne ni.
Ga ka wannan baiwa Allah wadda mun kai hira da ita, ko in ce wadda ta kawo koke a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, wadda ta ce kila akan auren ku da ita. A taƙaice, ya abun ya fara?
Abin da ya fara daga makaranta, a matsayin ina malaminta.
Makarantar boko ko ta arabiya?
Makarantar boko. Ina malaminta shine farko. Lokacin da mahaifinta nemi tana aji 5, ya nemi buƙata da mu mai da ita aji 6, ta koma aji, ta hita da yan aji 6. Shine farko na fara mu'amalar da har soyayya ta shiga tsakaninmu da ita.
Ita ta nuna tana son ka tun asali ko kuma kai ka nuna kana son ta?
Kawai misali ita ta nuna, misali ni ina matsayin malaminta, ta zo makaranta ta dawo ta kai man tsaraba, ta ce gashi in yi sakula.
To kamar ita, kamar yadda mun ka ji ga bakinta, ta ce ba ta an kai ta kawo maka. Ba ka ganin wasu na ka son su haɗa alaƙa ka da ita?
An ba ta haske ne ga hanyoyin da za ta bi.
Ok, ta kenan ita tana so amma ba ta
Amma an ba ta hanyoyin da za ta bi ta kawo suka tsakanin soyayyar mu da ita.
Yanzu an kai shekara nawa da haka?
An kai shekara 4.
Shekara 4 yanzu kuma ita za ta kai shekara nawa yanzu?
Ita da haihuwa? To za ta kai 15 ko 14.
Kenan tun Eh?
16. Tun 87, abin nan ne, tun 2017.
Tun 2017 kenan, Shekara 6 zuwa 7 da na wuce.
18. Shidda dai.
Wai shidda.
Idan bana za ta ƙara kandi.
Yawa, bana za ta ƙara JSC. To yanzu kuma sai gaya kamar yadda ta faɗa cewa akwai, ko kuma ka faɗa cewa a farko akwai wanda ta soyayya da shi ya
To ni ban san da shi ba. Ban san tana da wani in ba ma yanzu da shigo wannan hukuma ba.
San cewa akwai.
Eh, akwai wani can wanda ka biɗarta, ni ban san da shi ba.
To yanzu kuma me ya kasance? Yanzu akwai, yanzu ga ta zo ta ce kuma ita ba ta da ra'ayin ku yi aure tare da ita. Ya ka ji abun?
To gaskiya ban ji daɗin abin ba, saboda matsayin kana soyayya da mutum shekaru da shekaru, ƙarshe an sa ma ranar da za a yi hidima tai a wanga abu ya shigo, domin akwai wani can ashe wanda ke mata zagon ƙasa, ko da su mahaifanta ba su sani ba, ba san da cewa akwai wani mai neman ta ba.
Kana ganin shi ɗan uwanta ne wanda ka neman ta wancan ko kuma dai?
Wanda ka zama ta zagon ƙasa ba ɗan uwanta ba ne. Ba ɗan uwanta ba ne.
To kana ganin dan shi ne ta ce ita ba ta son ka?
Eh, don shi ne ta ce ba ta so na.
To baka ganin kamar kila ta ce ba ta son ka ne saboda kamar ta yi kamar yadda ta ma wancan na farko wanda kafin ku fara soyayya da kaya?
To wancan shi ko da an ka ce za a haɗa ta da shi, ban ma san za a haɗa ta ɗan uwanta sai da ta zo, sai da saƙon da ya zo ya faɗa mai cewa to ashe kai da kai magana da yana ta ce ka ƙi zuwa wani ya riga ka, ashe an riga an haɗa ta ɗan uwanta.
A ta faɗi wasu kalamai munana, musamman kuma wannan kamar kusan in ce da yawa akan samu mata masu irin wannan ra'ayoyin cewa da haɗa su aure da wani gwamma su kashe kansu ko su kashe shi wancan naya ko kuma su wani abin da bai dace ba. Ya kaji da kaji an kalamai sai
To wannan saurayi wanda ka santa, wanda ban san da shi, wanda ban san da shi ke haɗa mata wannan, ya ke ga hanyoyin da za ki bi yadda za a raba ki da wannan ba Allah.
To kai yanzu ya kaji abin kuma ya ka ɗauke shi?
To ni da ɗauke shi, to na ɗauke shi gaskiya suka ce wadda shi wannan ya shiri ne wanda ya kukkulla ya haɗa. Ta yaya za a ta hukumar kare ɗan adam a bi a haka yadda za mu bi a wace mu da auren nan. Na gadda cewa an aza rana, duk sadda kamin aza rana an yi sadaki ya yi wata nawa da yi da duk ba a ce za a walwala abu ba, sai gadda an ce wanga wata 10 gare za a yi.
Kenan na fahimce ka, har an sa rana, an biya sadaki.
Komi ai ayi, har sadaki an biya, an yi komi. 10 ga watan ga za a yi.
Wani wata?
Wanga wata na musulunci.
Kenan dukan zai wuce kwana ƙasa ga mako guda dai, ƙasa kwana 10.
Abin da yake 30 ga watan Mai za a hidima.
Za a aure.
Za a yi auren.
Duka duka yanzu saura kwana 7 ke.
Saura kwana 7, dan yau 23 yake.
Za a aure.
Mai.
To ya kaji da wannan abu? Shi yanzu ƙudurinka na aurenta ka jaye shi ko kuma za ka dibi abin da dace?
To shi muna roƙon Allah ya zaɓa muna mahi kyau. Amma ni na riga na shirye-shirye na hidindimi da cewa ban zaton cewa yare na a ce a aza rana da sadaki, tun lokacin da aka sadaki bata zo ta ce ba ta ra'ayina ba, sai yanzu ana gadda ɗaurin aure, sannan wasu zo su zo wani can ya kulle kulle ce ga hanyoyin da zaki bi wurin zuwan kaiki wuri kaza, nan ne za a amsa kokanki.
Kenan kai kana ma hasashen cewa ko nan wurin da ta zo, shi wanda zai aure ta da shi ya kawo ta nan ne?
Ba eh naka tunani ko wannan wani ta ba sani ba, ko shawara an ba ta shawara ne ki ga hanyar da zaki bi a walwala auren nan mai aure ta dinne.
To ya za ka ji idan cewa hasashen da kake yi cewa dan wani kila ko wanda za ta aura din ne ko wanda ta kaso din ne ya ba ta shawarar ta yi haka, ko kuma kila ra'ayin rayuwarta ne ta gani ta ce ita ba ta son auren?
To ni ga nau hange gaskiya ban zaton yaren na ta ƙidi, amma wani na iya zuwa wanda ka ra'ayinta can wanda ba mu san da shi ba, uwa ba san da shi ba, ya zo ya ci sa mata, ya aza mata, ya aza ta ga hanyoyin da za ta bi yadda za a walwala nawa bai da aure shi a yi nashi.
To muna godiya. To baba, mai sunanka?
Jijji Abdullahi.
Ya kuke da ita wannan yarinyar ta zo wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam?
Da yarinya wan babanta nake.
To ga hirar da mun yi da ita, ta bayyana cewa iyayenta ke son su cilasta mata ta auri wani wanda ba ta so, kuma ta ba da dalili cewa na farko dai ba ta so ne saboda shekaru ne sun mata yawa, har ta bayyana cewa idan an ka yadda an kai auren nan ne za ta kashe kanta ko kuma ta kashe shi. Ya kaji da wannan mataki da yarku ta ɗauka?
To wanga mataki bai da daɗi, amma mu kashewa mun kai da ita ga wanga da ta kaso sai ta kasa mu.
Kamar ya kashewa?
Yauwa, ga lokaci tana so ne, mu ko muna ra'ayin mu haɗa ta da ƙanan ɗan ɗanmu. To har yau waje sai ta hi ƙarhin mu tana son wancan, sai muka ce to a tahi a shiga.
To ganin cewa Kamar yadda shi wanda an kun ka shirya za ku aura mata, ko ta nuna tana so da farko an ka shirya auren da shi, kamar yadda faɗa cewa yanzu an shekara 5 zuwa 6 suna tare da shi, ya wancan lokacin akwai wanda kuka so ku haɗa ta da shi, ya ta nuna wanga ta kaso.
to bata kasa mu ba nan.
To yanzu kuma ta wanda ba ta son wanga, ya kun ka ji?
Ba daɗi.
To yanzu kwa yanzu kuna akan bakan ku ganin cewa yanzu duka saura mako ɗaya lokacin da kun ka ɗiba na aurar da ita yi, kuma ga matakin da ta ɗauka, ya kun ka ji?
To yanzu wannan abu ba daɗi, amma muna akan shawarwari, don kaga ba za a ce a yi ko a yi ko ba a yi, sai an zanna an yi shawara.
To yanzu ganin cewa waɗannan abubuwa da sun ka faru, kun ga jiya, kun ga yau, kuma muna fata ku ga gobe, wace shawara za ka ba al'umma a waɗanda ƙila irin ɗayansu sun ka taso da irin wannan ra'ayin ko kuma ƙila wani abu matara kama da haka?
To a zanna a yi sulhu, a san abin da ya fi dacewa.
Muna godiya. A masu kallon mu, barkan mu da haka. A hali yanzu kuma ina tare da shi shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center, wadda take da reshe a nan jihar Zamfara, wanda kamar yadda kuka gani mun gama tattaunawa da wannan baiwa Allah da wanda ake so a haɗa ta aure da shiya da kuma shi mahaifinta, ko in ce yayan mahaifinta. A ku ne an kawo ma wannan koke. Da farko ya kun koken, ko in ce da farko za mu so ku haɗa gabatar mai cikakken sunanka.
Sunana Komar Salisu Umar, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa a nan reshen jihar Zamfara.
So wannan al'amari dai duka shi al'amari in ya tawar haka, Allah aka bar mashi, kuma Allah shi ne da mafita. Wannan matsala ni na ganin ta faru kuma ta ƙare. Duk lokacin da yarinya ta ce tana yi, ana yi, in ta ce ba a yi, ba a yi. Saboda auren dole abinda mun ka ɗauke shi tamkar a ce an ma yarinya fyaɗe ne. Ban ga ribar yin auren ba a ce yarinya ta gudu ta bar gari ko ta salwanta. So ire-iren abubuwa suna faruwa daban-daban, ba wai yin auren ba, zaman auren. Don an ce an ɗaura yarinya ta gudu, mai amfanin ɗaura wata? Insha Allah za mu zauna tsakaninmu da uwayen dai, mun fara fahimtar juna da ainihin shi ma wanda ta ce ba ta ra'ayi, mun fara fahimtar juna kuma da jan hankali da karanta ayoyi da hadisai wanda yake kuma sun fahimce mun fahimce su. Ina ganin insha Allahu za mu cimma wata gaba ba da daɗewa ba. Kuma muna tunanin hannun ta musu yarinya su wuce da tare da wasu sharuɗa cewa babu tsangwama, babu tashin hankali, babu duka kamar da ta ambata, ba kuma barazana. Idan an ka samu ɗaya irin wannan yarinya ta gudu, kaga wannan laihi ne, za mu nemi yarinya hannun wayanda mun ka ba ita in Allah yadda. Wannan shine tsarin.
A ganin cewa irin waɗannan abubuwa suna yawan faruwa cikin al'ummarmu, kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa, ko in ce wasu daga cikin dalilai da ke sa wasu mata suna faɗawa hannun mutanen banza, ko kuma ƙila su aikata abun da ƙila za a yi tur da Allah wadda ya shi, kamar yadda wannan yarinya ta faɗa cewa idan an ka yadda an kai wannan auren, ko ita ko shi, wani kira za ka yi ga al'umma na su rinƙa biyan maslaha duk lokacin da za su aurar da 'ya'yansu?
To, kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗi cikin Alƙur'ani na cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Aya ce ta Alƙur'ani wadda Allah ya sauka kan mutane da ɗiya da uwaye, kowa yana da haƙƙi akan kowa. Inda Allah ya ce ya ku masu imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu. Ire-iren wannan an ce an ɗaura ma yarinya aure ga wanda ba ta so, ta gudu ta faɗa bariki. Kaga su uwayen ba su kare kawunan su ba da kare kan ɗiyarsu daga wannan wuta, tunda bariki halaka ce, ko kuma barin gida ga ɗiya halaka ce, ko kuma ta ce ko ta kashe kanta ko ta kashe shi. Yayi ma ta sha guba ta mutu, kaga ta balaga ta mallaki hankalinta, kaga Allah ɗaya san abin da ya tanada gare ta da kuma wanda sun kai sanadin abun ko kuma ta yi sanadin kisa ga wani. Wannan akwai, ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani ke zai bayyana gabanmu, wannan shine. So bisa ga haka dai muna kira ga ainihin al'ummar mutane na jihar Zamfara masu ilimi, masu hankali, su ilimantu, su nishaɗantu da duk abin da Allah ya hana mutum ya guje shi.
A mutane da dama a duk lokacin da mun ka zo a wannan ofishi a mun ka zanta da kowa, musamman akan wasu kisa-kisai, sukan nemi su fara hulɗa da kowa, musamman ganin irin ƙoƙarin da kuke yi na sasanci tare da ƙoƙarin ƙwato wanda an ka cuta haƙƙi ne. Mutane da dama suna can a cikin duhu suna son su samu kaiwa gare ku. Duk mai son ya kawo gare ku, waya Allah ta mazanninku na dindindin ko lamba wayar ku, za ya so ya same ku.
Na farko wannan shine na farko wanda mun ka fara sakin number wayan mu a social media. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, da kuma duk shirarruwan da muka yi ba sa su muka yi magana ta gaskiya. Wannan shine kusan wanda da ƙoƙarinku na ba mu shawarwari mu ɗan riƙa azawa, amma mun ji daɗi ƙwarai da gaske saboda an kira mu jihohi daban-daban, kai har waje an kira mu akan wannan matsala ta wannan yarinya da kuma wannan wadda wuta ta ƙone a Abuja, wanda yake yanzu haka muna turka-turka da National Human Rights Commission na Abuja da kusan mu yanzu haka yau na waya da coordinator namu na ƙasa zai hawo jirgi daga Lagos ya duro Abuja akan wannan kes na matan nan da an haƙo ne. Wannan sawar da mun kai, mun samu tallafi na mutane daban-daban. Sai yanzu mun ka fahimci cewa mutanen duniya suna da kishi, suna da kwaɗai na irin aikinmu, suna da taimako, suna da tausayi. Wannan yarinya ta samu gudunmuwa na mutane daban-daban na kira da ba da shawarori. Wannan mai kuna wuta ta samu gudunmuwa na kuɗaɗe daga garuruwa daban-daban da jihohi daban-daban.
So muna godiya ga ainihin.
Ina ofishin ku yake?
Ofishinmu yana Kambar Plaza a nan Yar Dole, kusa da Government House, kusa da asibitin Farida, yana kallon masu sai da babura a nan garin Gusau. Kuma idan mutum na neman mu, yana neman mu ta namba waya 081 32 49 47 55, 081 32 49 47 55.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.